Bismillahir Rahmanir Rahim. Barista Ruman, babi na 7. Wai menene tun jiya da muka dawo kotu baka da walwala? Ta faɗa kanta a saman cinyarsa. Yana shafa yalwataccen gashin kanta. Ɗayan hannunsa kuwa na kan cikinta yana shafawa har zuwa mararta. Ta ya aka yi kika samu waɗannan statement ɗin da kika gabatar a gaban kotu? MTN office na saka suka yi min wannan aikin don warware komai a tsanake. Ba kya tunanin ko bana da gaskiya kike ta ƙoƙarin kare ni haka? No mijina, ko da ba ni kake aure ba. A yayin da na san ka, na san waye kai, ba zan yarda da wannan mummunan ƙazafin da ake neman a yi maka ba. Insha Allahu duk ruwa duk iska zan yi ƙoƙari na kare ka, na wanke ka a idon duniya su fahimci kai ɗin mai gaskiya ne. Na gode Ruman, haƙiƙa ke ɗin alkhairi ce mafi girman alkhairi ma a gare ni. Don haka kullum ina ƙara gode wa Allah da ya bani ke mace ta gari. A gaggauce ta yi breakfast ta fito da kaki a hannunta ta ce, "Yallaɓai, ni zan wuce ofis." Ke ki ba a hankali jiyan da yake ta zabga sauri, kin san ba ke kaɗai ba ce ba, akwai ajiya na a nan. Ta yallaɓai, ina neman a kular man da Mima, tana nan tana barci bata tashi ba. Yau ba za su je school ba. Tsaya ma, ya maganar zuwa gidan su Suhaila ne? Ke ba fa zan je ba, ai ita ta tattara kayanta ta tafi, ki bar ta za ta dawo da kanta. Duk da haka yau kwanan ta 2 da tafiya, kaga ya a ce an je biko, bari dai in je, idan na dawo za mu yi magana. Kaga gobe ne 'yan sanda za su zo, mu je asibiti a yi muku gwajin jinin nan kai da Mima. Har bakin moto ya raka ta ya dawo gidan, sai wajen 10 ya shiga ɗakin Ruman inda Mima take kwance, tana shaƙar barcinta. Ya nemi guri ya zauna yana kallon yarinyar yana ta tunani, ya kai 20 minutes kafin ya fito daga ɗakin yana murmushin tunawa da Ruman. Haƙiƙa jarumar mace ce. Ya koma ɗakin sai ya kwanta don shi ma ba zai fita ba yau. Kusan ƙarfe 12 Ruman ta dawo, key ɗin hannunta ta saka ta buɗe falon don ya rufe da key a koda yaushe da dama a haka falon yake. Cike da gajiya direct ta je ɗakinsa. Ɗakin ta ta wuce inda Mima take ta ƙarasa bakin gadon. Kwance ta ga yarinyar cikin jini an mata yankan rago. Wata uwar ƙara ta saki a gigice, sai gashi ya shigo ɗakin tana ihu tana ja baya. Yaya, menene haka? Kashe ta kai kenan? Haba, menene haka? Kansa ya dafe kawai yana ambaton Allah before ya ce, "Ban kashe ta ba wallahi Ruman, tsaya ki ji mana." Da sauri ta fito ɗakin tana kuka ta yi falo, ya biyo ta yana riƙe hannunta. "Please Ruman, ki saurare ni, ke fa kike bayar da shaida ta akan ba zan iya zina ba. Ta ya kuma ke da kanki zaki zarge ni da kisan kai? Ki fahimce ni mana. Idan ba kai ba ne ka gaya min waye ya shigo gidan nan ya kashe ta bayan gidan a rufe yake? Haba haba. Na sani ni ma abin da ya ɗaure min kai kenan, amma wallahi tallahi ki yarda da ni. Ban sanya aka yi ba. Ba wannan ba, yanzu ya kake so mu yi da wannan gawar?" Dafa kansa da ke wani irin harbawa kafin ya ce, "Wallahi ban sani ba. So kake mu kira 'yan sanda mu ce an kashe ta ko mun kashe ta ko kuma ya kenan? Ta ya za mu gamsar da mutane abin da ke faruwa? Ta yaya? Ka faɗa min." Ruman, mu ɗauki gawar nan zuwa hospital mu sa ta a mortuary, sai mu ce ta ɓata yarinyar. Tunaninka kana tunanin wannan zai yi mana? Hukuma ai ba jakai ba ne ba, da za mu shirya musu wannan wasan kwaikwayon. Ka dai kai ta mortuaryn ka ijiye ka dawo mu nemi abin yi kawai, kuma idan mun ɓoye wa mutum ai ba za mu ɓoye wa Allah ba. Kai maza ka fitar da ita daga gidan nan ka zo mu san abin yi. Da sauri suka koma ɗakin, ta jefo masa blanket ya naɗe ta ya saka a bayan mota ya fita da ita. Gaba ɗaya hankalin Ruman a mugun tashe yake, ta rasa abin yi har ya dawo shi ma a kiɗime. Ƙullawa da kwancewa kawai suke amma sun kasa cimma matsaya har dare. Wasa har safe haka suka kwana babu wanda ya rintsa har zuwa lokacin da Barista Hauwa suka zo da 'yan sanda don a je a yo awo. Kallon kallo suka kama yi, da ka gansu ka san babu mai gaskiya a cikinsu. Barista, kun san fa ku muke jira tun ɗazu, ya kamata ku fito da yarinyar nan waje. Gaskiya ba ta nan officer. Ban gane ba ta nan ba, tana ina? Am dama jiya Allah ya yi mata rasuwa. You mean ta mutu? Yes sir. This is not serious. Ta ya za ta mutu ba ku sanar mana ba tunda kun san case ɗin da ake ciki? Ta ya ma za ku ce ta mutu? Ta mutu kuma babu wanda ya sani daga ke sai shi? Barista, ko dai kun kashe ta ne saboda ba kwa buƙatar asirin ku ya tonu? Idan akwai gwaji kun san za a gano gaskiya, shi yasa kuka kashe ta kuka binne gawar ba tare da kowa ya sani ba, why? Haba officer, ya zaka ce haka? Ba haka ba ne wallahi. To ina jin ki, faɗa min yaya ne? Shiru suka yi babu mai abin cewa. Ya dubi biyu cikin 'yan sandan ya ce musu, "Arrest them. Ko kuma ku shiga ko ina a cikin gidan ku nemo min gawar yarinyar." Kusan 30 minutes suka dawo ba su ga komai ba. Hakan ya sa suka tasa ƙeyar Ruman da Jide suka yi gaba police station da su. Babu yanda ba su yi ba akan su faɗi gaskiya suka yi, hakan ya sa aka fara dukansu, musamman Jide, ba a duba matsayinsa ko na mahaifiyarsa ba. Yallaɓai, ku dakata, matata na da juna biyu. Ku daina dukanta, zan faɗa muku gaskiyar abin da ya faru tsakanina da Allah. Wallahi ba zan ɓoye muku komai ba, zan faɗa yadda abin ya faru. Tabbatar da Ruman bata san komai ba
ya saka aka bayar da belinta.
Daga nan Government House aka wuce da ita, direct family doctor ɗinsa aka kira don duba lafiyar ta da ta unborn babyn da ke tare da ita. A zahirin gaskiya ko ga baki ɗaya hankalinta na kan mijinta da tuno halin da yake ciki tsare a gaban hukuma. Dan gwamna sukutun, wannan wani irin kaddara ne da jarrabawa. Ganin damuwar da take ciki ya saka Hajja Kaka da Mam ta sa ta a gaba da bata kula ta musamman. Gami da kwantar mata da hankali da nuna mata roƙon Allah shine abin da ya kamata su dage da shi, ba damuwa ba. A hankali da ya ɗago fararen idanuwansa daga cikin siririn madaidaicin medical glass ɗinsa. Ya dube ta, duk ta rame, duk da daman ba ta ƙiba ce da ita ba. Amma ta rame, sai wani irin haske da ta ƙara wanda ke da haɗi da cikin da ke a jikinta. Ruman, kakarki ce da take da buƙatar ki je Kamarun don ta ganki. Hankalinta ya kasa kwanciya da jin halin da yake ciki a nan ke da mijinki. Da haka ki shirya, cikin satin nan sai ki tafi. Dad, na tafi ina a wannan halin da ya da yake da buƙatar taimako na? Sannan Dad, ni ce baristan da ke handling case ɗin su fa. Yes Ruman, I know, but tafiyar naki zai saka ki samu natsuwa a can fiye da nan. Batun shari'a sai mu nemi wani lauya ɗin da zai ci gaba da tsaya masa matuƙar yana da gaskiya. To Ubangiji zai ba su nasara, amma madamar Junaid na da saka hannu a kisan yarinyar nan bayan shine ya cikin shegen da aka haife ta, sannan shine ya kashe ta. Wallahi tallahi ina faɗa miki gaskiya, sai doka ta yi aiki a kansa. Babu wanda zai duba matsayinsa na ɗa a gare ni kuma babban ɗana, matsayina na gwamna ɗin jihar nan, ni da kaina zan ba da damar a yanke masa hukuncin kisa. Shi yasa tun farko ban hana da ke da shi a tuhume ku ba don matsayinku na yarana, domin ba mulkin kama karya muke yi ba. Wasu zafafan hawaye ta goge da tafin hannunta kafin ta ce, "Dad, na ji, amma dan Allah ka yi haƙuri, ba zan iya barin ƙasar nan ba a wannan yanayin. Kuma ba na buƙatar a canza lauya, insha Allah ni zan ci gaba da tsayawa mijina. Na maka alƙawari a matsayinka na mahaifina zan tsayar da gaskiya ta. Idan har Jide baya da gaskiya, ni da kaina zan tabbatar wa kotu don ta hukunta sa. Babu damuwa, Ubangiji ya bada sa'a, amin, nagode." Dole ta sa wa ranta natsuwa kafin ranar komawa kotu don ci gaba da bincike akan kes ɗin, wanda mutuwar yarinyar ya dakatar da shari'ar, inda a da ana tuhumar sa kan ɗiyarsa ce, yanzu kuma ga ƙarin tuhumarsa akan kisanta. A hankali ta rintsa idanuwanta a lokacin da ta ji lauyan wanda suke ƙara ya gama yi wa Jide tambayoyi. Aka ba ta dama ita ma, inda ta buƙaci ganin Hauwa, mahaifiyar yarinyar. Wani irin kallo mai cike da ma'anoni daban-daban Barista Ruman ta bi ta da shi, wanda sai da ya sa Hauwa sun koyar da kanta saboda wani kwarjini da Ruman ta mata, musamman da kayan lauyan da ke jikinta kuma suka yi masifar karɓar ta before ta yi magana. Hankalinku ya kwanta yarinya ta mutu saboda kun kawo ƙarar Junaid ya miki ciki kin haihu. Baki taɓa neman sa da cikin ko abin da kika haifa ba sai da yarinya ta yi wayo ta isa zuwa school. Rana tsaka kika biyo sa da zancen. Ganin an kawo case ɗin kotu ana son a gano gaskiyar lamari, shin ‘yarsa ce asali ko kuwa, sai kika ji tsoron hakan don kin san idan aka je aka yi gwajin sakamako ya fito aka tabbatar da ba ‘yarsa ba ce, za ki karɓi hukuncin hukuma da fushin gwamnati wannan jihar, don kin nemi kawo musu cikas a siyasa ta hanyar zubar musu da mutunci a idon duniya. Sai kika bi kika kashe yarinya ƙarama da bata san komai ba, kika kashe ta. Shin ina son ki faɗa min, biyan ki aka ko kuwa, kuma a nawa? Waye ya turo ki ya sa ki ɗanyen wannan aikin? Dan wannan aikin ya fi ƙarfin lissafin ki ke ɗaya da ƙwaƙwalwarki, su waye? Objection, my lord. Ya kamata Barista Ruman ta kiyaye irin tambayoyin da take yi wa Hauwa masu muni da son razanar da wacce ake tuhuma. Barista, ƙorafi bai karɓu ba. Barista Ruman, ci gaba da aikin ki. Wani ƙasaitaccen murmushi ta yi tare da kallon inda mijinta yake da hannayensa a ɗaure. Kallon ido cikin ido suka yi wa juna na wasu second before ta juya ta ɗan risina. Da respect ta ce, "Na gode, my lords." Kotu tana sauraron ki, Hauwa. Ba gaskiya ba ne, ban san komai ba akan abin da kika faɗa. Ba na da saka hannu a cikin wannan. Iya abin da na sani tun farko na faɗa na alaƙa ta da Jide da kuma tabbacin shi ne ya min ciki, ‘yarsa ce. Za ki iya komawa ki zauna. Ya mai girma mai shari'a, ina buƙatar kotu ta bani damar ganin Suhailat, wacce take mata ta biyu, wato amaryar Jide. Kotu na buƙatar ganin Suhailat a gabanta. Ko ɗar babu a ranta ta ƙaraso gaban kotu, kallon ido cikin ido Ruman ta mata. Suhailat, me gaskiyar abin da kika sani akan mijinki Jide da yarinyar da ake ikirarin ‘yarsa ce? ‘Yarsa ce mana, za a mishi ƙarya ne tun daga shaidu sun tabbatar da hakan? Ta ina kika san ‘yarsa ce har kike bayar da tabbacin ba za a yi masa ƙarya ba? Tun da gaskiya kike faɗa, sai ki tabbatar mana da gaskiyar. Shaidu kuma tabbatar da sun shaidantu gaskiya ne ai aikin alƙali, ba naki ‘yar kallo a benci ba. Ya kamata ki gyara kalamanki, a gaban mai shari'a kike, don haka ina jin ki. Ban san komai ba ni bayan da abin da aka faɗa a nan kotu, illa iyaka na san sanadiyar dawo masa da yarinyar da aka yi muna gab da aure ni da shi. Na ce na fasa auren sa, ni da mahaifiyata muka ce ba zan auri fasiki ba. Hakan yasa ke kuma da kike nan a matsayin lauyar sa kika huce masa takaici kika aure sa. Kika kuma ci gaba da renon yarinyar. Bayan nan mahaifina ya dawo ya tursasa ni akan sai na aure sa.
Domin sanda na ce na fasa, mahaifina baya gari, daga nan aka aura min shi. Bayan shigowarki gidan, wacce irin mu'amala ke shiga tsakanin Jide da yarinyar wacce kike gani a zahiri? Ba na ce ba, amma na ga alamar kamar baya son yarinyar dai ke ce ke mata komai. In fact dai ya tsana yarinyar sosai. Tsanar har ta kai wacce kike ganin zai iya kashe ta? Ya za in sani tunda ban san abin da ke ainihin cikin zuciyarsa ba. Amma a tsawon shekarun da kuka yi kuna soyayya da fahimtar waye shi da kika yi zai iya kashe mutum. Ba zan iya gane komai ba akan hakan. A ranar da aka samu gawar yarinyar ke kina ina, tunda kina ɗaya daga cikin mutanen gidan, ko in ce matar gidan? Ina gidanmu saboda a lokacin na yi yaji, kwana na 2 a gidan iyayena abin ya faru. Jinjina kai Ruman ta yi, sannan ta dube ta ta ce, "Na gode, za ki iya tafiya ki zauna." Sannan ita ma ta zauna. Duk kotun ta kafin alƙali ya yi gyaran murya ya fara magana. Bisa la'akari da tambayoyi da aka samu ta kowane ɓangare da jawabai, kotu ta ɗage wannan zama sai 22 ga watan wannan wata da muke ciki. Nan da sati 3 kenan kafin zama na gaba. Kotu da buƙatar ƙwararan hujjojin da za su wanke wanda ake zargi ko kuma hujjojin da za su tabbatar da idan shi ne ya aikata wannan laifi domin samun matsaya da yanke hukunci. Bayan fitowa kotun, kafin a wuce da shi, Ruman ta yi hugging ɗinsa kamar za ta shige jikinsa tana hawaye. Cikin sanyin murya ta ce, "Mijina, na yi maka alƙawarin insha Allah gaskiya za ta yi halinta, Allah zai fitar da kai cikin wannan halin. Amma ni ce silar fitarka, insha Allah zan jajirce na yi tsayin dakan da ban taɓa yin sa a kowace shari'a ba, dan ganin na tabbatarwa da duniya cewar mijina mai gaskiya ne." Ɗan murmushi ya yi da ya saka beauty point ɗinsa fitowa, kafin ya ɗauke idonsa kan familin su da ke ɗan nesa da su ya ce, "Na gode my barrister, Allah ya ba mu sa'a, ki daina damuwa, ki kular mana da unborn ɗinmu. Ki ce ya saka daddyn sa addu'a Allah ya fitar da shi cikin wannan jarabta, ya bani ikon cinye wannan jarabawa." Amin ya Allah, na maka alƙawarin insha Allah zan nemo hujjojin wanke ka na gaskiya. Ruman, idan kuma baki samu ba fa? Kuka ta kuma saki still, na yi maka alƙawarin in dai har ban samu ba, ba zan ma zo kotu ranar ba. Bare na ga yadda alƙali zai yanke wa mijina hukuncin kisa a gabana, ba zan zo ba, kuma na maka alƙawarin ni ma ba zan daɗe ba, baƙin ciki zai kashe ni na bi ka. Tana kaiwa nan ta ruga ta shiga mota tana kuka mai sosa zuciya, domin daman duk sun shiga mota ana ta kuka ana jiranta. A haka suka bar kotun, shi ma aka fita da shi da jami'an tsaro. A cikin 3 weeks ɗin da suka rage a koma kotu, aiki ya yi matuƙar cuse mata. Kai ba ta da sukuni ko da na cin abinci. Ba ta gida, ba ta ofis, ba ta gidanta, tana iyakar ƙoƙarinta. Ganin hakan ya sa Mom tambayar ta ko su buƙaci taimakon wani lauya, ta ce a'a. Hankalinta ya yi masifar tashi ganin har suna shirin jibi komawa kotu amma ba ta da wani ƙwaƙƙwarar shaida. Tun safe ranar da za a koma kotu suka neme ta suka rasa a kaf Government House ɗin. Ganin lokaci ya ƙure ya sa suka haƙura suka tafi, hankalin kowa a matuƙar tashe. Ganin kowa a kotun banda Barista Ruman, hakan ya sake ɗaga kowa hankali, musamman Junaid da ya tuna ta ce idan dai har bata samu shaidu ba, ba ma za ta zo zaman kotun ba, don haka ya sallama a ransa, hukunci kawai yake jira. Sai da alƙali ya ƙara wasu mintuna don tunanin zuwan Barista Ruman, amma still ba ta babu mai kama da ita. Hakan ya sa alƙalin ya fara magana. Bisa ga rashin ƙwararan shaidu da za a gabatar da rashin zuwar Barista Ruman da kuma duba da dukkanin bayanan da aka gabatar a zaman da aka yi na baya, kotu ta tattara duk za ta yanke wanda ake zargi hukunci. Wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Junaid hukuncin duba da fyaɗe da ya aikata ga wannan baiwar Allah Hauwa har ta haihu aka maido masa da yarinyar ya kuma kashe ta domin gudun kar asirinsa ya tonu a kotu. Saboda a lokacin kotu ta ba da damar a je a yi musu gwajin jinin ƙwayoyin halitta shi da yarinyar don tabbatar da cewar 'yarsa ce ko kuwa. Hakan ya sa aka kama sa dumumu da laifin kisan yarinyar. Don haka wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Junaid hukuncin kisa ta hanyar. Objection, my lords. Kowa juyawa yana kallon Barista Ruman da ta shigo kotun tare da mutum biyu a bayanta, namiji da mace, hankalin kowa a kansu. Ƙarasowa ta gaban alƙalin tare da fara magana. Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon afuwa bisa ga jinkirin da na samu ban ƙaraso ba bisa ga wasu manyan dalilai. Ina fatan kotu ta bani damar gabatar da ƙwararan hujjoji a gabanta. Shaidata ta farko, Aisha. Kotu na buƙatar ganin Aisha a gabanta. Wacce suka shigo tare da Ruman ita ce Aisha, matashiyar kyakkyawar budurwa ta fito. Kotu na buƙatar sanin sunanki. Sunana Aisha Sa'ad, ni ƙanwa ce ga Hauwa wacce ta kawo ƙarar Dr. Junaid, ubanmu ɗaya da ita. Ina son in faɗa abin da na sani tsakanina ga Allah. Mima yarinyar da ake rigima kanta ba yarinyar Dr. Junaid ba ce.
Wani ɗan anguwarmu ne ya yi wa Hauwa cikin har ta haife sa a nan gida tana renonta, kuma shi yake wa 'yar tasa hidimar komai. Ba zan manta ranar da wasu manyan mutane 'yan siyasa suka zo gidanmu, inda ni da kaina na sauke su a ainihin falon baƙinmu. Na tambaye su wa suke nema tunda mahaifinmu ya rasu, suka ce Hauwa da mahaifiyarta. Da kaina na kira musu su, sai dai ina fita na laɓe don jin me ke tafe da waɗannan manyan mutanen gurinsu.
So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka.